Duk yadda ka ji an ce da kai ni'ima ta aljanna aka ce akwai, to a wutar jahannama kuma babu. Kenan duk wani akwai na aljanna, a wutar jahannama babu. Duk wani babu da kake ji a aljanna, to a cikin wutar jahannama kuma akwai ta. Da haka wutar jahannama saɓanin aljanna take. Can baka jin yasasshiyar magana, babu lagawi, babu ta'asim. La yasma'una fiha lagawan wala me ta'asima illa qilan me salaman salama. Kun dai fahimci yadda amincin yake. Baka jin magana yasasshiya. Ita kuma jahannama kowa dura maka a shari'a yake. Mala'ika na zaginka, waɗanda kuke ciki suna dukanka, suna zaginka. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab. Za a yi baran-baran da kai da wanda kai koyi da su a duniya. Yanda ba nan ta tsaya ba kadai, duk wanda ka kalla a wutar jahannama haushin shi kake ji. Zaka ce rabbana arina alladhina adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. Burinka a nuna maka wanda suka riga ka shegantaka domin kai kuma ka take su. Wannan bata isa ba, za ka ce Allah ka ba su dhi'ifa min al'azaba, Allah ka ninka masa azaba. Wallahi ansa da zaka samu ƙarshe, Allah zai ce da kai li kullin dhi'if, da kai da su duk an ninka muku azaba. Bala'i baya hana aka ƙara maimaita wannan kalmar. Idan bala'i yayi bala'i, wallahi baya hana sai ka ƙara maimaitawa. Idan ka kuma maimaita, sai a ce an kuma ninka maka azaba. Wannan abin zai ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwa wanda babu ita. Da haka ku fahimta, ƙarshen rayuwa ce wanda wannan ƙarshen babu ita. Ɗan adam zai dawama a cikin ta khalidina fiha abada. Wani ya yi tambaya a jiya, ai an ce akwai ɗan aljanna wanda ya faɗi la ilaha illallah, ai zai shiga aljanna, ko da ya shiga wuta Allah zai fitar da shi. Na da ba a ba da ansa kamar zai shekara biliyan 8. Da haka za ka iya shekara biliyan 8 a wuta kafin a cire ka a kai ka me. Kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ƙidayan kwana ɗaya a wurin Allah shekara 1000 ne a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka a ƙidayarka shekara 1000, a wurin Allah shine kwana guda. Da haka ɗan adam ya shiga taitayinsa. Duk yadda za ka yi, karka yadda ka shiga wutar jahannama, domin ba gida ba ne. Gidan bai yi ba. Allah yake cewa sa'at, ta yi muni. Kuma Allah yake cewa wannan gurin bai yi ba. Da haka wutar jahannama ba guri ba ne da ya yi. Wanda yake da hankali baya son ya shige ta. Allah Ubangiji ya raba mu da ita. Amma fa ku gane, kana da damar rabuwa da ita tunda kana rayu. A yanzu yau za ka iya rabuwa da shiga wutar jahannama. Ka kyautata aikinka kuma ka zama mutumin kirki. Ka manta da abin da kake sha'awa, ka saba sha'awarka. Amma man tsaga wa asarar hayatar duniya fa innal jahima hiya ma'awa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa. Aljanna kake son ka shiga, sai ka danna zuciyarka, ka hana ta yi abin da take buƙata. Wuta kake so ka shiga, to ka biya son zuciyarka. Idan aka samu ittiba'il hawa, to abin da yake biyo baya wutar jahannama ce. Idan ka saba hawarka, zuciyarka, abin da take so, kai abin da yake shine gaskiya, to ka kai gaci. Ko a duniya dan adam baya kaiwa gaci sai ya danna zuciyarsa, ya yi adumu da zuciyar ba ta so kafin ya ci ribar duniya. Ko karatu kake yi, lokacin da zuciyarka take son ta kai bacci, kai kuma lokacin kake cewa farka za ka yi karatu. Lokacin da al'umma suke son su tafi wasa, lokacin za ka ce kai kuma bari ka je makaranta. A wannan gaban ne kake zama cikakken mutum, kuma ka tsaya a matsayinka na ɗan adam, kuma ka kai gaci a rayuwarka. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.